بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin littafin Muwatta'ul Imam Malik muna cikin Kitabul Aqdiya, za mu tashi babi na 28 a cikinsa, a babul qada'i fi dawari wal Harisa. Wato waɗannan anawin ne da al-Imam Malik a zamanin sa, kamar da muka sani, anawin ne da a lokacinsa fiqihu ba ƙannana shi ba, taknin ɗin da aka yi wa fiqihu daga baya. Saboda haka zai yiwu abin da zai kira babi ba shine sunan da aka saba da shi daga baya ba. Misali, can mun yi alqada fil mirfaq ko almarfiq, a yanzu ya fi sanuwa kamar yadda muka sani yanzu a ƙawanin da sauransu ana magana hukukul irtifaq. Da an ce al-irtifaq kawai kowa ya san abin da ake nufi, shine haƙoƙi na hanyar ruwa, hanyar wucewa, jingina gida da gida, a ɗaura bene akan na wani, abubuwa da suka shafi waɗannan dai. In kana da gida a ciki, wani na da shi a waje, babu hanya, dole sai ta gidanka, dole ka bar mashi hanyar da zai shiga gidansa. Ko kamar wanda da asali kila magada ne suka gaji gida, suka rarraba sa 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 sa, dole na ciki na waje ya bar wa na ciki hanya, dole ka bar mashi hanyar da zai yi drainage, hanyar ruwan shi zai bi kila ta gidanka, saboda hanyar ne zai je ya shiga inda ruwa ke fita, dole a bar masa daman wannan. Haƙoƙa ne na manfa'a wanda shari'ar musulunci ta bammanawa a mutane tsakaninsu da junansu. Kuma alƙawaninul wad'iyya suka ƙara ƙannana su, suka zama abubuwa wanda yake sanannu tsararru, matukan na sama na gefe ba zai cutar wani ba, zai cutar da wani ba. Duka dai kamar yadda muka sani suna kewa kan hadisin da aka fara da shi a babin la darara wa la dirara, kai ba za ka cutar ba, kuma kai ma ba za ka yi abin da zai zama cuta gare ka ba. To haka shi ma wannan a yawanci yanzu ana bincike, ana maganan su a cikin masail na damanu talaf. Damanu talaf wato idan dabba ta ɓata kayan wani, dabban wani, kamar dai rigingimun makiyaya da manoma yanzu, idan dabban wani ta ɓata kayan wani, menene hukunci? Menene hukunci? To abin da yasa aka sami saɓani a ciki shine wannan hadisin, inda kowa ya aiki da shi hadisin wannan babin na Albara ibn Azib, to da ba saɓani, za a bambanta talaf ɗin dare da talaf ɗin rana. To amma ba kowa ne yake aiki da shi ba, saboda wannan hadisin na farko akwai inqita a cikin shi, mursal ne. An yi maganganu da yawa akan Haram ibn Sa'ad, shin ya ruwaito daga baban shi ne daga Bara ibn Azib, ko kuwa shi kai tsaye ya ruwaici hadisin, saboda haka mursali ne, ma'ana akwai inqita tsakanin shi da Bara ibn Azib. Duka malamai kusan gaba ɗayan sun tafi akan cewa akwai inqita a cikin hadisin. Dalilin haka wato akwai irsal a mustalah ɗin malaman usul. A dalilin haka ya zama ba kowa ke aiki da hadisin ba. To da ke al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i sun tafi akan wannan matsalar, musamman saboda faɗin Allah subhanahu wataala a Qur'ani, wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harthi in nafashat fihi ghanamul qaumi wa kunna li hukmihim shahidin. Ko to kaga wannan duk da shar'u man qablana ne, amma sun dogara da shi akan cewan abin dogara ne akan bambanta tsakanin talafun laili da talafun nahar, abin da aka bata da daddare da abin da aka bata da rana. To amma shi kuma kiyasi baya tare da wannan kaulin, saboda in za a bi kiyasi za a ɗauki maganan Abu Hanifa. Abu Hanifa la yuzmanu bi halin, saboda mene? Saboda hadisi can muttasili sananne mun karanta shi a baya, ya ce wa fil ajma'i jubar. Ko to idan har dabban da ta yi, za mu karanta ma makamantansa a gaba, dabban da ta faɗa wa wani Ta cutar da shi, mai ita ba zai bammana ba. To ina ga kuma a gona ko? Saboda haka sai ya zama ai ajma a tunda ba zamana a cikin jubar. To haka kuma abin da ta yi a gona shi ma abin da Abu Hanifa ya tafi a kai da wasu dalilan nasa. Wasu kuma suka tafi akan bambanci tsakanin dabban da aka aika da wanda ba a aike ta ba. Misali, mutum ya saki dabbobi ya ƙyale su ba mai kula, ta je ta barna, ko da rana ne ko da daddare ne, sai ya biya, saboda ya kamata ya kula da dabbobinsa ko? Wasu kuma suka tafi akan cewa akwai daman, sawa'un dabbar rana ne ko na dare, amma wannan shine kaulin Layth ibn Sa'ad, amma daman din ba zai wuce kimanta ita kanta dabbar ba. Amma wannan shi ma ba ya da wani hujja cikin sharɗanta, saboda daman din ba ya da alaka da dabbar, yana da alaka da abin da dabbar ta ɓata ne. Saboda haka ba dalilin da za a ce a kiman dabba kaɗai za a yi damana. Ala kulli halin dai, alqada fi dawari wal Harisa yana magana a cikin abin da yanzu al-fiqh al-mu'asir ko a fiqh istilahin fiqh daga baya ake magana akan zamanu talaf ne. Dawari su ne dabbobin da suke masu hari, masu za su iya, wato in aka bar su za su iya barna kawai, shikenan abin da ake nufi da dariya. Wato dabbar da an bar ta za ta iya barna, sawa'un akan mutum ko akan kaya ko akan gona ko wani abu. Wato dabba wacce take tana itida'i. Alharisa kuma ita ce dabban da aka katange ta, kaman irin dabbobi da yanzu ake kiwon su, kaman shanu, a yi musu gidan gona a katange su, ko haka dai wanda aka katange ta dai ba a barta tana kai kawo yadda take so ba. Ko kuma irin wanda suke zuwa cikin dutse. Akwai dabbobi da za a ga za su tafi su zauna cikin dutse, can suke kiwo, can suke komai, sai da daddare su dawo. Su ma ana kiran su Harisa, saboda kaman dutsen ya zama abin da yake katange su. Haddathana Yahya an Malikin an Ibn Shihab an Haram ibn Sa'ad ibn Muhayyisa anna naqatan lil Bara ibn Azib dakhalat ha'it rajulin fa afsadat fihi, فقضى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن على أهل الحوائط حفظها بالنهار، وأن ما أفسدت المواشي بالليل ضامن على أهلها. Wato wannan hadisin ganin da isnadin shi a Haram ibn Sa'ad ibn Muhayyisa ya ce, wato wata naƙa ta Bara ibn Azib radiyallahu anhu ta shiga gonan wani mutum, sai ta yi ɓarna a cikin gonan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hukunci a cikin wannan matsalar cewa ma'abuta gonaki, mun san dai an ce ha'id abin da ake nufi duk gonan da yake killatacce. Ma'abuta gonaki, gidajen gona kenan, a su riƙa gadin kayansu da rana, da daddare kuma idan dabbobin kiwo suka je suka yi barna da daddare a gona, to masu gona, masu dabbobin za su yi zamana, wato za su biya abin da aka ɓata. Kamar yadda na ce, wannan matsalan saɓani ne. Al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i sun tafi akan wannan ƙaulin, kuma da yake a shi ne abin da ake kai a garin Madina. To amma dai an yi saɓani a ciki. Kamar yadda muka ce, wasu sun bambanta tsakanin dabban da mutum ya barta da kanta ta tafi, shine kaulin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, da kuma wanda ba da saninsa ba ta tafi, sawa'un da rana ne ko da daddare ne. To wannan da yana nuna mana a saɓanin makiyaya da manoma da ɗaɗɗan abu ne. Abu ne wanda yake da asali tun asalin ɗan adam, ko in muka kalli dalilan da malamai suka faɗi na ‘'ya'yan annabi Adam, ko watlu alaihim na abnai Adama. To za ka ce saɓani ne wanda ya fara tare da samuwan ɗan adam a bayan ƙasa. To kuma dama amfanin doka kenan da tsari. Abin da ya hana saɓanin ya zama fitina shine akwai jagoranci, akwai adalci.
Matukan akwai jagoranci da adalci irin wanda mu gani a wannan hukuncin, to za ka samu za a ihtiwa'in wannan rashin jituwa. Amma matukan jagoranci da adalci zai ɓace, a bar mutane su rayu fauda, su rayu fauda, su rayu ba tsari, kowa gwargwadon ƙarfinsa ya kare kansa, me ake cewa, tasa ta fishe shi, ko kuma a sami rashin adalci daga wanda ya kamata su yi hukunci tsakanin sassa biyu ɗin. To duk abin da zai faru kada a yi mamakin yiwuwan faruwansa. Kamar yadda muke cewa kullum, ba mu tabriri ko kaɗan na hauka da filanin jeji suke yi, da zalunci da ta'addanci. Amma wasu abubuwa ne suka faru a baya har suka kai zuwa ga abin da yake faruwa yanzu. Wasu abubuwa ne a baya suka yi ta faruwa, ana ɗaukan su abin wasa, wasu ma suna ɗaukan shi abin dariya. Ko har ya kai lokacin da akwai nau'in mutanen da cutansu abin dariya ne a cuce su. Ko in an cuce su sai ya zama abin dariya cikin al'umma. Ana kamar entertainment nake so in ci. To kuma har abu ya lalace ya kawo halin da yake ciki, da kuma wato jagoranci ba a sami adalci irin wannan cewa makiyayi ga iyakanka, manomi ga iyakanka ba. In makiyaye manoman sun fi makiyayan yawa, shikenan sai yanda suka so za su yi da wuraren kiwon. Idan makiyayan sun fi yawa, sai yanda suka so. Don haka dai har abubuwa, wal iyazu billah, suka zo suka zama abin da suka zama. Mun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya baiwa mai kiwo daman amfani da ciyawa da ruwa na gonan wani ba tare da izininsa ba, cewa mai kiwo yana da haƙƙi ya zo ya kiwo a ciyayin da ke gefen rijiya, kuma dabbobinsa su sha daga rijiyan, kar a hana su. Matuƙar rijiyan nan ba rizavuwa ba ne misali da aka tare aka yi kamar tanki ko wani abu. Matuƙar rijiya ce wacce take cikin gona ko wani abu ko magudanar ruwa ko makamancinsu, duka dai mun karanta wannan a baya, domin shi ma ya danganta hawa-hawa ne. So a manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan hadisin, idan ya inganta, duk da dai malamai suna magana akan ingancinsa, ya yi hukunci da cewa masu gonaki su gadin abinsu lokacin da ido ke ganin ido, su hana dabbobi shiga. Lokacin da kuma dare ya yi, shi kuma mai dabba ya killace dabbarsa, kar ya barta cikin dare ya yi irsalinta ta je ta yi ɓarna, ya killace ta da rana kuma ya kiwonta, amma tare da kulawa. Watan kowa dai an bashi a wajibi kenan, an bashi assignment. Wa haddathani an Malikin an Hisham ibn Urwata an abihi an Yahya ibn Abdurrahman ibn Hatib anna raqiqan li Hatib سرقوا ناقة لرجل من مزينة فانتهروها، فرفع ذلك إلى عمر بن الخطاب، فأمر عمر كثير بن الصلت أن يقطع أيديهم. ثم قال عمر: أراك تجيعهم. ثم قال عمر: والله لأغرمنك غرما يشق عليك. ثم قال للمزني: كم ثمن ناقتك؟ فقال المزني: قد كنت والله أمنعها من 400 درهم. فقال عمر: أعطه 800 درهم. قال يحيى: سمعت مالكا يقول: وليس على هذا العمل عندنا في تضعيف القيمة، ولكن مضى أمر الناس عندنا على أنه إنما يغرم الرجل قيمة البعير أو الدابة يوم يأخذها. Wannan hadisin asali ne mai girma a cikin adalci na shugabanni ga talakawa, na masu gida da wanda suke ƙarƙashinsu. To, bari mu fara da fassaran shi dai. Wato wannan an ruwaita Daga Yahya ibn Abdurrahman ibn Hatib ibn Abi Balta'ata. Yace wasu bayi na Hatib sun sace taguwan wani mutum daga Muzaina, suka soke ta, suka gasa suka ci. Sai aka kai ƙaransu wajen Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Umar ya umurni ga Kathir ibn Salt ya je yanke hannunsu. Bayan sun juya su maƙala Umar, raka tuji'uhum, ina ganin kana yunwatar da su. Wato ya ce ma mai gidansu shi Hatib ibn Abi Balta'ata, ko da yake akwai wasu riwayoyi na hadisin cewa ba Hatib din ba ne aka faɗa ma, amma dai haka hadisin yanzu a wannan lafazin yake faɗi. Kana yunwatar da su. Sai Sayyidina Umar ya ce, wato ya ma fasa yanke masa hannu, zan yi maka tara, tara mai tsanani. Sai ya ce ma Muzani ɗin, nawa ne kuɗin taguwarka? Sai ya ce, wallahi na kasance ina hanawa, watan bana bayarwa, ana taya min 400 bana sayarwa. Sai Sayyidina Umar ya ce, to ka bashi 800, dirhami 800. Wato kamar yadda muka gani, yadda na faɗi, wannan hadisin asali ne mai girma cikin adalci, wanda mun san dai Sayyidina Umar ba shari'a ba ne, shugaba ne, amma ya ɗauki haddi a kan waɗanda haddi ya hau kansu, saboda kawai ganin cewan waɗannan mutanen tsananin buƙata ya sa su suka je suka aikata abin da suka yi, tsananin yunwa. Ina fatan mun fahimta, yunwa ta kai su zuwa ga aikata abin da suka aikata. Yunwan da aka ja masu kuma yunwan da Allah bai sauke ba, su yaran wani ne. Sai yunwa, kuma yunwan ya gane shi ta hanyar, ya gane yunwan ta hanyar kallon fuskan su, wato ganin halin da suke ciki, irin fuskan su ya faffaɗa, ba halittar su yanda Allah ya yi ba. Ya ce wannan ga alama suna cikin yunwa, saboda haka ba za a yanke masu hannu ba, a kawo mai gidansu da ya bar su da yunwa, har suka kai zuwa ga faɗawa cikin wannan halin da suka je suka saci kayan wani suka ci, suka saci taguwar wani suka soke suka ci, a kawo mai gidan a yi masa tara, wato hukuncin ya koma kansa. Da kaga wannan, mu da yake ba mu san ƙasashen wasu ba, kuma ba mu cewa shugabanni a ƙasanmu dukkan laifi ya tattara ya koma kansu, ba mu cewa haka, amma mafi yawan laifi nasu ne, mafi yawan laifi nasu ne. Duk wanda ya san yadda ake gudanar da, ya ɗan san wani abu a yadda ake gudanar da hukumomi, da yadda ake wa wasa da rayuwa na talakawa, ya san cewa halin da talakawan ƙasanmu suke ciki bai kamata ba kwata-kwata a ce talaka a Najeriya ya rasa abinci. Abinci bai kamata ya rasa ba. Duk ƙasashen duniya fa wanda suke da yanayi irin namu, har wanda ba su kai mu ba, nan ga 'yan uwa da yawa na gani wanda suka fito daga Sudan, suke karatu a ƙasar Sudan, da wasu wanda suka yi a ƙasar Masar. Duk kun sani. Baya cikin abin da ake magana. Ni dai ban taɓa gani a ƙasar Masar a ce mutum ya rasa abinci ba. Ni ban taɓa gani ba, ban san ko daga baya bayan na bari. Dan na bari tun shekara 25 da ya wuce. To ban sani ba ko bayan na bari yana faruwa a ce mutum ya rasa abinci. Amma abin da za a ci, abincin da mutum zai ci, kuma abincin fa ba ina nufin gayan shinkafa ba, a'a, da kwai da nama ma, da kwai da nama ma, daidai gwargwado dai, Gwargwadonsa wanda yanzu mu a nan sai alhaji kila ko wato ko zai yiwu mutum ya rasa, ni dai ban sani ba, ban sani ba, kuma na rayu a wajen da ya kamata inda zai yiwu ya faru da zan sani, to amma ban sani ba a ce wai mutum ya rasa abinci, bai ma taso ba. Kuma daga cikin hanyoyin da hukumomi suke wannan shine shigar da subsidy ɗin nan cikin abinci. In dai abin da yake na daruran bukatan ɗan adam ne, to za a san duk yadda za a yi komin rauninsa. Ku yi haƙuri da kalmar, amma zalunci ne da hauka, hauka ƙimmarta, hauka da zalunci. Ka ba mutum albashi naira 30,000, 30,000, kuma ka san 30,000 ɗin nan ba zai ba shi abinci ko sau ɗaya a rana ya ci na kwana 30 ba. Da wani irin ƙwaƙwalwa muke lissafi? Da wani irin ƙwaƙwalwa muke lissafi? Ka ba ma'aikaci 30,000, 30,000 a wata. Wannan fa mai dama kenan wanda yake da hanyar da zai samu, kuma ka san 30,000 ɗin nan ba zai iya kawo mashi abinci biyu ba uku ba, biyu shi da matarsa su kaɗai ko da ɗa ɗaya, ba zai iya kawo masu abinci biyu a rana na kwana 30, a bar baya komai a rayuwansa sai cin abinci. Ka san ba zai kawo masa ba, to ya kake tunanin ya rayu? Shi fa abincin nan lalura ne. Saboda dole a haɗa da rashin gaskiya, dole a haɗa da zalunci, dole ta'addanci ya yawa, dole duk abin da ba a zato. Don haka me ƙasashe masu hankali suke yi? In suka ba talaka albashi kaɗan, zai yi albashi ya zama kaɗan, sai su rage buƙatun lalura na rayuwa zuwa yanda wannan abin da suka bashi zai iya isansa ya iya rayuwa a kai. Talaka sai a yi mashi subsidizing. An bashi naira 30,000, to za a yi masa yanda da 1,000 a rana zai iya cin abinci shi da iyalinsa. Ko akwai wani tsari misali na yanda za a iya ba mutane abinci, ko da kullum ne zai je ya bilayi. Har na bar ƙasar Masar akwai wuraren da ake sai da ash, wani abu wanda suke ginuwar rayuwarsu da shi, wanda kullum da safe mutum zai je ya yi layi, kusan kyauta ne ake bayarwa, sunan saidawa ne amma kusan kyauta ne. Misali in ainihin value ɗin da za a iya producing ɗin shi misali naira 1 ne, sai a je a siyar 1/50 ɗin naira 1, 1/20 misali. Me 1/20? Naira 1, kwabo 50 misali, ko shine kwabo 50 sisi, ko sai a siyar sisi misali. Idan naira 10 ne kuɗin, sai a siyar sule 5. Amma sai ka zo ka bi layi, ka nuna katin ka na ga inda kake aiki, ka nuna alaman cewa kai alaman baka da hali. Ko ma baka nuna alaman baka da hali ba, ai in sai ka bi layi za ka karɓi abin sile 5 kuma wanda zai ishe ka na wannan ranan kawai, ba wanda zai je wannan layin sai mai buƙata. Ko ba haka ba? To saboda haka kullum akwai layin wuraren bread misali. Wuraren bread da idan kuɗin bread naira 1,000 ne, to za a je a dinga siyarwa naira 50. Naira 50 wannan na 1,000, ita kuma gwamnati tana subsidizing ɗin shi don aƙalla dai ya ci biredi ya sha ruwa ya je aiki. An yi lissafi ba a bashi har yanzu salary a Egypt banjin ya fi na Nigeria kyau, minimum wage. Amma an sauƙaƙa wa talaka rayuwa ta yadda da wannan minimum wage ɗin zai iya rayuwa. To amma mu yanzu rayuwar ta yi tsada matuƙa. Duk da na'am mu ma har yanzu rayuwar da ɗan sauƙin an haɗa da Turai, da yawanci su masu comparison sai su riƙa yi da Turai. Da har yanzu abin da 30,000 zai maka a Nigeria, 100,000 ba zai maka a Turai ba. Nigeria Turai daban-daban, muna maganan ƙasashe makamantanmu. Ƙasashe makamantanmu. Don haka wajibi ne. Sannan daga cikin abin da yake ƙara ƙona wa talaka rai, wannan cewa muna cikin talauci, ba mu da hali, ƙasanmu kaza, akan talaka fa kaɗai yake. Gwamna ba zai hana yana hawa gwamna ya odan bulletproof ta miliyan 100 kaza don kansa da 'ya'yansa da matansa ba. Ba zai hana ba, ba zai hana ya renovating gidansa da biliyan kaza ba. Biliyan kaza gyaran gidan gwamna ba zai hana ba. Amma in an zo maganan talaka ya ci abin da zai rayu, za a ce ba hali, ba a da kuɗi, ƙasa na cikin na recess, tana cikin talauci, tana cikin halin suma na talauci. Amma a buƙatunsu a ɗauki hayan jirgin sama, Je inda ake so a rayuwa na fariya da isa, a tafi ƙasashen Turawan ma a nuna masu su ma ba su iya kashe kuɗin nasu ba. A sauka a hotels ɗin da su ma sai sun riƙa ɗaga ido suna kallon ka. A yi ɓarnan kuɗi da su ma sai abin ya riƙa ba su mamaki. Sannan kuma a dawo a ce ƙasa na cikin talauci. Wannan shine mu'adalar da ni irina bana ganewa. Ni irina bana fahimtar wannan mu'adalar. Idan ƙasa na cikin talauci, yes, tana cikin talauci, a daina wasa da rayuwar al'umma. Har yanzu kwangila ana nan, in za a bayar da abin da za a sayo ₦100, har yanzu ₦500 ake bayarwa ko 1,000, in ma an yi sa'a an yi abin. Har yanzu Najeriya tana cikin inda kwangila ya fi tsada kuma nagartan aikin ya fi rauni. Su rayuwansu ba abin da yake canzawa. A'a, duk wannan azabar yana karewa kan talaka mare shi. Kuma har yanzu mai 30,000 ɗin nan da muke faɗi fa, a communities da dama shi yana da rufin asiri ma. Mai samun 30,000 ɗin nan fa, 30,000 a communities da yawa mai ma rufin asiri ne. 30,000 fa yanzu akwai wanda ma'ana ma ƙila shi ma'ana 10,000 ma ta gagare shi a wata. To ai mu abin da muke tunani, gwamna a irin wannan yanayin za a daina gudanar da gwamnati irin gudanarwan almubazzaranci da ake yi. Za a koma rayuwa, gwamna ma ya riƙa rayuwa kamar sauran talakawa. Duk wani abu na tabzir za a toshe kafansa, a ƙarar da duk abin da ake ciki cikin wafarawa talaka. Idan ba haka ba, a mantikin Sayyidina Umar a nan wajen, to irin wannan barayin ma ba hukunci a kansu. In dai abin da za su ci suka sata, to ba ma hukunci a kansu. Saboda halin da ake ciki, ni wato ba wai ziga talaka ba ne, ba ma za ka iya ba ai, wai ya je ya yi ɓarna ko kuma ya intiƙami wa kansa, domin ma ƙwaƙwalwan ɗan Najeriya ma muhaddar ne. Yana cikin amfanin da wato jagorori suke yi, amfanin abin da yake amfanan su. Muhaddar ne, muhaddar ne. Na? A'a, to gurɓata, amma ba abin da nake so in ce. Na? Bugaggu ne, bugaggu ne. Wato abin da nake nufi da bugaggu, a wannan yanayin ne zai zo a bashi ₦10 ko 10,000 ya riƙa murna yana ihu ga wanda ya sace mashi biliyan 10 ya bashi ₦10,000 ko ₦10, ya ma kare shi da rayuwansa. Shine bugewan da nake nufi. Bugagge ne wannan mutumin, ruɗaɗɗe ne. Dukanmu mun ga videos na wasu matalauta a ina zaton a ƙasan Ghana ne ko? Da ɗan siyasansu ya kawo masu kayan abinci, sun riƙa jefa masa cikin motan, ba sa so ya koma, ba sa so, aiki suke nema a ba su. Mun fi gane arziki in wai arzikin ƙasa ne. Wannan talakawan ba su fi talakawan mu yunwa ba, ilimi da wayewa suka fi da sanin ciwon kansu suka fi talakawan mu. Ko? Mu kuma a nan ƙasanmu mun ga videos ba iyaka na irin wannan tallafin ma an zo da shi za a kai ma wasu mutane, suna bi ma suna sacewa kafin ya isa. Suna bin motar, kowa na ɗauka. Kuma yana biyowa don ya ga yadda ake rawa, za su fara mashi ihu, sai kayi, sai kayi. Wanda ya bayar ya gama masu bukatansu. Wallahi muna da aiki. Ni wato ban ce talakan Najeriya bai da laifi ba. Amma ka san kullum in ana maganar laifi muwazana ake yi. Idan aka auna laifin wane da laifin wane, sai laifin wane ya koma ba ma laifi ba. Bijtinabil kaba'ir tubtafaru sagairu ko? To irin wannan ne, in ka kalli laifin su wane sai ka ga ba bai ma kamata ka ambaci laifin wane a gefen laifin su wane ba. Bai ma kamata ka ce wane mai laifi ba ne. To wallahi bai kamata ma a ce talakan Najeriya mai laifi ba ne in ana ambatan irin abin da yake faruwa daga waɗanda amanan talakawan ke hannunsu.
Kuma an yi magana su ce ana ziga talakawa su yi, ana mutum yana magana kaman wani dan kaman wani activist ko kaman wani kaza, dan dai ba a son ka faɗi gaskiya, an fi so ka cika goge baki kai ma. Ba maslahar kanmu bane, ba maslahar kanmu bane, ba maslahar al'ummarmu bane. Kuma wannan rashin zaman lafiyan da wannan duk fitintunun da muke gani, wallahi in ba a gyara wannan abubuwan ba, ba mu ga komai ba, ba mu ga komai ba. Saboda haka dole dole a gyara waɗannan matsalolin, dole mu dawo cikin hayyacinmu. Har yanzu kana zuwa gidajen masu mulki, mutanen gwamnati, shugabanni, ka ga gidajen kaman wajen sai da motoci. Ƙila kowace mota har yanzu suna kyautan motocin miliyan 100 kaza, sai dai in wanda suka ba ɗin ƙarya suka yi musu, sai dai in ƙarya suka yi musu. Amma ni na saba ganin mutum da mota bulletproof ya ce mun gwamna wane ya bashi ta miliyan 100 kaza, alhali ƙila a jihan ba a biya albashi ba a wannan watan da aka yi wannan abin, ƙila ba a biya ƙananan ma'aikata albashinsu. Saboda haka gaskiya gaskiya wato matsalar mu babba ce, matsalar mu babba ce. Allah ya kyauta. To dai sai na Umar ga nan shi ga abin da yi. Ga abin da yi sai ya ce shikenan ba za a yanke musu hannu ba. Ba za a yanke musu hannu ba tunda Allah ya gyara mana. Allah ya gyara mana. Amma halin da muke ciki da abin da yanda yake faruwa a ƙasanmu, ana cikin talauci, gaskiya ne. Muna da yawa, gaskiya ne. Talakawanmu mafi yawa ci ma zaune ne, gaskiya ne. Ba su son aiki, gaskiya ne. Amma daga cikin abubuwan da ake so a fahimta fa, dama in ka jahiltar da mutum, ka yunwatar da shi, bambancin shi da dabba ba yawa. Bambancinsa da dabba ba yawa. Abin da yake bambanta mutum da dabba, ilimi da wasu abubuwa. Yana cikin jahilci, yana cikin yunwa. To wai kana son ya reasoning? Wa ya ce maka ana reasoning da jahilci da yunwa? Wa ya faɗa maka? Wa ya faɗa maka akwai wani wai aiki da hankali da wani ɗaukan ma'aunai na hankali da gina abu akan hankali da ake yi idan ana cikin yunwa da jahilci? Ai babu su. Shi yasa ma yanzu waɗannan ke zuwa su nuna bindiga su kora mutane a ba su naira 5,000, 10,000 bayan an gama, kuma gobe ma su ƙara nuna bindiga su kora mutane, kuma wanda ya karɓa ya karɓi miliyan 5 ko miliyan 50 ya zo ya ba su 5,000, 10,000, kuma suna nan suna ci gaba da wannan. Saboda suna cikin jahilci da yunwa, ba su san reason ba. Ba su san cewa ga akwai rayuwar da ya ta dace da su ba. Duk wanda ya je irin inda suke rayuwan, zaka ji yadda ake bada labarin irin rayuwar da suke, sai ka rasa to wai don me suke wannan. Suna cikin rayuwar wahala da kaskanci, ruwan sama na dukan su, ƙwari na cizon su, ba su san kowane abu da ake nufi da daɗi a rayuwa ba. Kuma sannan sun ƙara sa al'umma cikin bala'i. Saboda halin da suke ciki na jahilci da yunwa ya hana su su reasoning su ma. Saboda haka talakan Najeriya mafi yawa wannan yasa yake wannan abin, a bashi taliya ya zaɓe. Saboda yana cikin yunwa. Har ni fa in aka yunwatar da ni, ka bar maganan wai na je jami'a kaza na yi karatu ko na kai mataki kaza na ilimi, in na shiga yunwa zan iya ba da duk kwalayen nan nawa a bani loman abincin sa a baki. Zan iya ba da kowace mabda da nake ginu da ita, komai da komai za ka iya bayar da shi don ka sami abin da mun manta kissan mai bulatan wala shurbatan ne, ma la yusawi shurbatan wala bulatan. Mun manta kissan sa ne na sarkin da ya zo ya ce malami ya masa wa'azi, ya ɗauko ruwa zai sha, ya ce to riƙe ruwan. Ya ce yanzu da za ka rasa ruwa, a ce ba za ka sha kofin ruwan nan ɗaya ba sai ka ba da mulkinka da dukiyanka da duk abin da kake da shi, za ka bayar dan ka sha? Ya ce a guje zan bayar in samu in sha. Ya ce to ƙaddara ka sha ɗin, sai kuma aka ce ba zai fito ba sai ka ba da duk abin da kake da shi na duniya, za ka bayar dan ka samu ya fito?
Ya ce wallahi zai bayar. Ya ce to kake ɓata lokaci kana kashe mutane, kana ta'addanci, kana duk abin da kake yi fi ma la yusawi shurbatan wala bulatan. To ai shi mabda duk da kaji muna maganan wasu principles, wasu menene, wasu kaza, mun ci mun ƙoshin kuma muna cikin zaman lafiya. Amma shi mutumin da yake cikin yunwa ba abin da muka fi shi, sai kawai mun fi shi zaman lafiya, mun samu mun ci, shi bai ci ba. Kar ka zarge shi dan kaga mabadi sun rushe, ya je ya bada mutuncinsa, ya karɓi 10 kg, ya zaɓi wanda ake so ya zaɓa. Wata bala'i yake so ya toshe a gida wallahi. Wata bala'i da tafi ƙarfinsa ba yanda zai yi da ita yake so ya toshe. Ba ina justifying ba ne, amma a ilmance ƙa'idar haka take, ba za ka iya canza ta ba. In mutum ya shiga matsanancin buƙata, ya shiga wani hali na takura, to aiki da mantiq, aiki da mantiq, wai a ce wai ya yi tunani mana in ya karɓi wannan fa zuwa gobe bai da abin da zai ci kuma kaza, wai reasoning. Haba, ana yin an hankali na kwance ne, ana yi in hankali na kwance ne, ana da abin da za a ci ne, ana cikin yanayi dan ba laifi. Amma akwai yanayin da aka shiga, kuma shi ne abin da yanzu mu a ƙasanmu abin da ake yi, ana kyautata amfani da waɗannan makaman guda biyu. Makamin yunwatar da talaka don a danne shi, da makamin raba al'umma akan ƙa'idan ƙabilanci da addini don a ci gaba da danne su. Waɗannan makaman an iya amfani da su a ƙasarmu Najeriya. Da an taso mutum ya yi rashin gaskiya za a taɓa shi, sai a ce addinin ku ne ba a so, ko ƙabilar ku ne ba a so, ko ƴan ƙabila kaza ne. Alhali fa tare suke dining da wining, tare suke rawansu da rayuwarsu, amma da ɗaya ya taɓa ɗaya sai ya dawo cikinku ya ce maku ƙabilar ku ne ba a so, ko addinin ku ne ba a so, shikenan sai a harzuka ku, ku kuma sai ku yadda. Alhali addininsu da ƙabilansu ɗaya, ku kuma naku ku talakawa ɗaya. Oppressors ne da oppressed, shine gaskiya kawai. Haka me sunan abin haka wannan yunwatarwa, ai ta tara indomi da shinkafa ana jira lokacin zaɓe yayi don a ɗan sassan matalaka a juya shi inda ake so. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Mun fi neman mu yarda da, muna neman mu yarda da Allah ne. Muna neman mu yarda da Allah ne. Yardan mutum kuma abin da yasa za ku ga irina ni ina faɗin abin da na yi imani da shi ne daidai. Wato mutuwa tana gaban idona ne. Mutuwa tana gaban idona ne. Duk mutumin da yake rayuwa haka kuma da harshen shi da zuciyarsa zai zama akwai abuta. Kullum kullum ko galiban, kar in ce kullum in zama ban yi gaskiya ba ni ma, amma mafi yawa ni ina zama a kowace lahaza ne da tunanin nan da minti 10 zan iya zama bana duniya. Saboda haka duk wata maslaha ta duniya da zan ƙoƙarin karewa ta hanyar faɗin wata magana don ta yardar da wani, in wannan minti 10 ta yi bana duniya bai da amfani gare ni. Abin da zai amfane ni gare ni kaɗai shine abin da na yi don yardar da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kyauta. Ku yi haƙuri mun tsawaita magana. Amma dama wannan matsalar gaskiya ni a wajena asali ne mai girma a cikin ginin mu'amala tsakanin shugabanni da talakawa, tsakanin masu mulki da waɗanda ake mulka. Asali ne mai girma wannan ƙa'idar da Sayyidina Umar ya aje ta har akan ɗauke haddi. Shi yasa lokacin da aka yi shari'ar musulunci zamanin Obasanjo, shari'an hudud da sauransu, zamanin Obasanjo malamai da yawa suka yi ta abin dariya. Malamai da dama aka yanke hannun Jangebe ne ko wane ne da wasu dai haka, malamai da dama suka yi ta abin dariya.
Wai ɓarawan biro shine yake yin hukunci akan ɓarawan abinci. Kai, Allah ya sa mu gyara, Allah ya ganar da mu, Allah ya kyauta. Amma ba na ce wa gwamnan da ya yi ɓarawan biro ba ne, ban ce ba. Hukunci nake amatan watan a tsarin waɗanda suke wannan, su ne suke hukunci akan waɗanda suke wannan. Kaga ai abin ma dai kawai wasa ne, kawai wasa ne, wallahi ba shine shari'ar musulunci ba, ba haka addinin musulunci yake ba. Kuma kar mu maida addinin musulunci kayan wasa. To amma talaka yana dukan mu muna duk ba jihar da aka kaddamar da shari'a da ban je ba. Dukan mu muna ta jubilating, muna murna da mu aka yi ta yin waɗannan kai kawo ɗin, duk da ba wai mun isa a san muna wajen ba ne, amma dai akalla dai don nuna jin daɗi da murna an ce za a yi shari'ar musulunci. Amma shari'ar musulunci na farko shine haƙƙaƙa adalci cikin talakawa al'umma, shine ai adalci cikin talakawa, shine farkon shari'ar musulunci. Ko ai adalci. Shi maganan wai ai sata a yanke hannu ya kana zo ne bayan an shimfiɗa adalci, bayan an shimfiɗa adalci, to sannan sai waɗannan abubuwan kuma su zo daga baya. Allah ya taimake mu. Amma akwai aiki, kuma wannan maganan ba a son a riƙa yi. An ja kunni na da yawa kan in daina wannan magana, amma na san Allah yana so, insha Allah. Allah yana so. Kuma kamar yadda na ce, wanda yake tunanin muna neman yardansa ko muna neman wani abu daga wajensa, to ya kuskura tunani, ya kuskura tunani. Me abin zai mana idan muka shiga kabarinmu an jima ko gobe? Ba abin da zai mana, ba abin da zai mana. Allah ya kyauta. Na kasa wuce wannan hadisi, na kasa wucewa. Ala kulli halin, Sayyidina Umar, ya Allah ya kara masu yarda, wallahi Allah ya kara masu yarda. Nisan fiqihunsu ba abin da zai riƙa nuna maka sai ƙara ganin girman malaminsu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai Allah mun gode. An juya za a je, sun fi kowa kishin tabbatar da shari'ar musulunci da tabbatar da haddodin Allah, amma an juya za a yanke hannun, ya ce kai ku zo, an bar ku da yunwa, an bar ku da yunwa. Ina mai gidansu? Ya ce ba wai a ƙa'idan gurum, kamar yadda za mu gani al'imamu Malik yana faɗi, duk da yake ni akwai hunaka ma lahali, amma ni ban isa in ce na yi mulahaza ga al'imamu Malik ba, ko wala wala kula mata zafrin. In na yi wata fahimta ma in ta saba da na Imamu Malik, to zan tuhumi fahimta ta, zan tuhumi fahimta ta, fahimta ta ta zama abar tuhuma a wajena, ta koma zato na Imamu Malik, ta koma yaƙini. Amma abin da na fahimta shine Muzani a nan ba ya ce kiman kayansa dirhami 400 ba ne, ya ce an taya 400 ya hana ne, ko ba haka ba? Saboda haka sai Imamu Malik ya ce, sai Sayyidina Umar ya ce, to tunda an taya 400 ka hana, duk abin da yake ƙari akan 400 har idil ɗin 400, har kafin idil ɗin 400, to ba a da tabbas za ka bari ai, amma in aka linka to ai ka ƙari yayi yawa. Da saboda haka sai ce a bashi sumunumi'a. Da haka ba wai mudha'afa yayi na kiman abin ba, dan 400 ba kima ba ne, dan bai sallama ba. Ina fatan mun fahimta. 400 ba shine kiman abin ba, dan bai sallama a 400 ba. So bai faɗi cewa zai sallama a 401 ko da biyu ko da uku ko 500 ɗari kaza, bai faɗi wannan ba. Ya dai faɗi lallai an taya mashi 400 bai sallama ba. To shi kuma Imamu Sayyidina Umar a nan sai ya ce to shikenan bari ya mudha'afan kiman ba tare da ya tambaye shi. A ƙa'ida ya kamata a tambayi mai abin ne a ce ya faɗi ga kimansa, kila ya haɗa da rantsuwa, ko ya ce kiman abinsa kaza ne, ya rantsuwa akan wannan shine kiman. Idan abin ya riga ɓace an ci an cinye, in abin na nan za a nemi masana ne su ta ƙwimi, ko ga abin a gabanku, to wannan dabbar da aka tsire ta inda ranta kamanta za ta kai nawa? Sai dai kamar yadda muka taɓa faɗi, ya danganta da dabbobin. Akwai dabban da girman su ɗaya, naman su ɗaya, wannan dabban da kimanta a nama ne, amma akwai dabban da kimanta a wata wani abu ne fiye da nama, ko kamar dokin tsere ko dokin polo, kaga yana da kima fiye da nama, ba girman shi da kibansa ne kimansa ba. Za ka iya kawo wani dokin girman su ɗaya, amma wannan ya sai wannan 100 ko ya sai wannan 50 ko makamantan haka. Saboda haka in yana kwance ya mutu ba za a iya kimanta shi da namansa ba. To anan sai dai a koma zuwa ga me shi ya faɗi kimansa ya haɗa da rantsuwa. Saboda abin da zai sa zai rantsuwa, saboda abin da ya faɗa, ka san shi rantsuwa kullum wanda yake yin shi shine wanda maganansa ya saba da ƙarina, da ƙara'inul hal. Ko duk wanda maganansa ta saba da ƙara'inul hal, dokin nan ainihin kuɗinsa naira miliyan 1, kuɗin doki mai girmansa da structure ɗinsa, amma sai zai ce shi dokinsa miliyan 50 ne, kaga ya saba da ƙara'inul hal. Da saboda haka idan ba sai ya koma zuwa ga rantsuwa. Idan ba bayyana tun da ya riga ya mutu abin. To sai na Umar ya ce a bashi 800 dirham, a bashi dirhami 800. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqul wa laysa ala hadha al-amalu indana fi tad'if al-qima, walakin mada amru an-nas indana ala annahu innama yugramu ar-rajulu qimata al-ba'iri aw ad-daba yawma ya'khudhuha. Imam Malik ya ce, Yahya ya ce naji Imam Malik yana cewa ba akan haka aiki yake ba a wajenmu a cikin alinka kiman abu, wata I double it na kiman. Yace abin da aiki yake a kai shine ana sanya mutum ya biya kiman a ba'ir ko dabba ne kimanta a ran da ya ɗauke ta, wato a ran da aka sata ɗin, misali in sata ne, ko ran da aka yi itlafin ta, yin itlaf ko menene dai, to kimanta a wannan ranan to shine abin da zai biya. Wallahu alam. Wannan agogon daidai ne ko? Za mu haƙura kawai haka nan. Za mu haƙura haka nan. Mun tsawaita magana a cikin matsalan Sayyidina Umar, amma dai wannan kamar yadda nake faɗi, wannan asali ne mai girma da gaskiya ya kamata mu gina abubuwa da yawa a kansu. Ya kamata mu gina abubuwa da yawa a kansu. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramakallah.